بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a wannan lokaci a ci gaba da shiri da muke gabatarwa a cikin littafin Addurratul Muntakhaba fil Adwiyatul Mujarraba na Dawudu Ibn Umarul Antaki. Malami ne gwani na gwanaye a cikin manya-manyan likitocin musulunci waɗanda suka yi rubuce-rubuce da yawa. Ya rubuta littattafai sun kai guda 40 da wani abu a likitanci, irin su Nuzhatul Muwaja fi Tashhizil Azhan wa Ta'dilul Amzija, irin su Nuzhatul Azhan fi Islahil Abdan, irin su Almujarrab nasa, irin su Tazkiratu Dawud da dai sauransu da yawa. To wannan littafi ma, Addurratul Muntakhaba fil Adwiyatul Mujarraba, littafi ne da rubuta shi ya keɓe waɗansu cututtuka, waɗansu magunguna da suke maganin cututtuka daban-daban waɗanda aka amfana da su a zamunan da suka gabata. Littafin ba a ma buga shi ba, maktuta ce muka dai samo shi, muke son kuma mu karantarwa al'umma shi saboda muhimmancinsa a wannan zamani namu inda ake fama da cututtuka daban-daban sama da zamaninsu. Dawudu Ibn Antaki an haife shi hijirar musulunci tana 942, ya rasu hijira tana 1008. Yanzu rasuwarsa yau zuwa yau shekara 449 kenan, tunda muna hijira 1447 ne. Yauwa, to wani littafin nasan akalla zai kai shekara 450 da rubutawa. Maktuta ce, ko buga shi ba a yi ba, amma yana da muhimmancin gaske saboda malam ya tattaro magunguna ne waɗanda suke da tasirin gaske wajen magance cututtuka daban-daban. Mu kuma muka ƙoƙarin tato waɗanda za su iya samuwa a yau a duniyar mu ta yau domin amfana da su. Muna babi da yake magana akan matsalolin ciki, abin da ya shafi irin su olsa, su ciwon ciki, kumburin ciki, abin da ya shafi su basur da makamantansu. Yake cewa idan aka samu habbur rashad, wato tana taimaka, ya ce yuhallilu riyaha wa yadfa'u dararahu anil ma'idati alhindaba wal khal. Wato habbur rashad idan aka haɗa ta da hindaba'u ko aka haɗa ta da khal, kal tuffa kenan, mana a tafasa a tace a sa kal tuffa ɗan kaɗan a sha, yakan taimaka wajen magance matsalolin cikin ciki na basur, olsa da sauransu. Alhulba ya ce tuhallilu nafakha wa riyah. Hulba tana taimakawa wajen magance kumburin ciki da rugugi na ciki. Ana tafasa hulba, misali tsabar ta tace a sa zuma a sha, tana da matuƙar tasiri akan wannan. Sai shammar, kamar yadda muka yi ambata ta, ya ce yuhallilu riyahal galizata mufishin laha shadidun naf'i min waj'il janbain. Yace wannan shammar tana da matuƙar tasiri wajen magance iska mai kauri a cikin ciki da kuma ciwon geffa. Haka zanjabil, wato citta mai yatsa kenan, ita ma tana maganin wato rugugi na cikin ciki, musamman abin da ya shafi irin ciwon ciki na basur da sauransu, har cikin hanji ma. Wannan duka abubuwa ne waɗanda kowa ya san su. Sannan alkust, kusdul hindi kenan, tana maganin ciwon ciki. Akwai ciwon da ake ce masa ululul ajwaf, wanda suna ce masa colitis a yau. Akwai ciwo ne wanda yake samuwa ta ƙarƙashin mara ta dama, ƙasa da haƙarƙari. Za ka ji suka na gaskin gaske wanda tsayawa ma takan iya gagara mutum. Don ana amfani da kuzul hindi da zuma, rabin teaspoon a cikin ruwan zafi a sa zuma idan ana sha, a yi haka sau uku a wuni, yana taimakawa magance wannan ciwon ciki ɗin. Sannan akwai kirfas.
Da aka ce kirfat, kirfat daban, kirfat da wanda ya ƙare da ta daban, kirfas wanda ya ƙare da sin daban. Ita waccar asalin kirfat, asalinsa ƙirfatu daru sini ne, asalin ƙarafa, ƙarfun. Larabci ana nufin ɓawo, ɓawon wata bishiya ce. Shi ake sa ake ce mata ƙirfatu daru sini. Ƙirfatu daru sini, wato ɓawo ne na daru sini, wata bishiya ta China. Wancan kuma kirfas, kirfasun, sinun ne ƙarshen, tsaba ce mai kama da yansun. Ita ma tana da matuƙar tasiri a wajen magance matsalolin ulcer, rugugi na ciki da dai sauransu. Haka karawiya, kamar yadda muka ambata ta, tsaba ce ruwan ƙasa mai kama da shinkafa, tana da ƙamshi in an tauna, tana magance matsayin ciki, abin da shafi su ulcer, rashin nau'o'inta duka wajen rashin narkewan abinci da dai sauransu. Idan ana sha da zuma kan taimaka wajen magance su. Kamar misali a tafasa teaspoon guda, a tace, a sa zuma a sha before breakfast, before lunch, before dinner, a yi haka sau uku, yakan taimaka. Haka kamun, kamun ma wata tsaba ce ruwan ƙasa mai kama da shinkafa, mai wato minti minti. Ya ce tana da matuƙar tasiri a magance abubuwan da muka ambata nan. Ita ma kasiyatu ɗardu riyahi wa ishabin nafakh, tana warware wato kumburin ciki da dunkulewarsa, tana taimaka wajen narkewar abinci. Duka wannan, wato duk nau'o'i na ulcer za su amfana da irin wannan, har bana da nau'o'i na basir da suke samu a cikin ciki. Wannan kenan. Haka masɗaka. Masɗaka kamar yadda muka ambata ƙaro ne, ana amfani da ɗan kaɗan daga ciki, daga ɓangarensa a sha da ya taimaka wajen magance wannan matsaloli. Hasali ma akwai wani magani da muke haɗawa a da, masɗaka ce da kuma sukar nabat. Shi kan taimaka wajen magance irin haurowar abinci sama. Ka ci abinci, maimakon ya sauka, sai ka ji yana ƙoƙarin haurowa ma sama ma, kamar zai dawo. Ɗufu ɗa'am kenan, kamar yadda suke ce masa, ko kuma reflux, esophageal reflux, kamar yadda suke ambatonsa. To masɗaka idan aka haɗa ta da sukar nabat aka daka, ana tsotsansa kamar madara, garin madara, yana taimaka wajen wannan matsala ɗin. Wannan kenan a ɓangaren abun da ya shafi ciki. Sai kuma malam ce faslun fi ƙulanci. Ƙulanci ciwon ciki ne mai tsananin gaske wanda wani sa'in likitoci ma suna yin tiyata a kansa, suna tunanin ko appendix ko da makamancin wannan. Kamar yadda muka faɗa, ƙasa da ƙasa haƙarƙarin dama, wato a nan ne za ka dinga jin ciwon ciki mai tsananin gaske, sai a tsammata ma ko appendix ne, alhali ba appendix ba ne. To mu dai a nan malamai suna ce masa ƙulunul ajwaf, ƙulunul ajwaf. To akwai abubuwa da yawa da ake wajen magance shi. Malam ya ce, as-sukar iza shuriba biduni lauzin hulwin mana'a minal qulanci. Ya ce idan aka samu almond oil, sweet almond oil, almond ɗin dama akwai sweet, akwai bitter. Wato aka samu sweet almond, sai a samu sukar nabat, wato lump sugar kenan, shi kuma kamar teaspoon guda garinsa, a saka a cikin ruwan zafi. An sa a cikin ruwan zafi, sai a ɗauki teaspoon guda na almond oil a saka a cikin wannan ruwan zafi, sai a gauraya, sai a sha wannan haɗin. To yakan hana wannan ciwon ciki ɗin. In ana yin sa before breakfast, before lunch, before dinner sau uku a wuni kenan, yakan taimaka wajen magance wannan ciwon ciki ɗin. Tunda ana samun almond oil ai a saidaliyat, in ka je saidaliyat na garuruwan ku za ka iya samu. Lump sugar ɗin ma ana iya samun su a wannan wurin. Duk abun da muka ambatan nan, abun da ka ji baka gane ba, to ka tafi saidaliyat. Shi yasa muke faɗansa, mu faɗi kuma yadda yake. Mu faɗi yadda yake, saboda kada a baka wanda ba shi ba. Sosai kuwa. Shi almond oil kai, in ka ce sweet almond, za ga sweet almond ne a rubuce. Akwai sweet almond, akwai bitter almond. To sweet almond ɗin za ka siya. Sukar nabat kuma suna ce masa lump sugar. Lump sugar da Larabci ne ake ce masa sukar nabat. Yana nan dunkule, dunkule, dunkule haka. To shine za a daka mai da shi gari. To abu na gaba akan ƙulun ko kuma colitis, babunaj. Babunaj shi ake cewa chamomile. Chamomile.
Da Turanci. Yana nan wani fure ne yellow mai ƙamshin gaske. Kana kusato shi ma za ka ji yana ƙamshi kamar turare. Ya ce yanfa'u min al-qulanji shadidi al-musta'aza minhu. Ai babunaj na magance wato colitis mai munin da ake neman tsari da shi. Wato sai wato yakan magance colitis mafi muni ma kenan. Ya ce wa huwa waramun aw khaladun wa ziblun aw talajjulun fil uruqi daqa'i. Ya ce ai wannan colitis ɗin sometimes akan samu kumburi, sometimes akan samu wani substance ne ake samu, sometimes kuma akan samu wani abu ne daban a cikin uruqud daqaq, wato a can a cikin wato small intestines kenan. A hanji na biyar ne wanda ake ce masa colon. To a ciki a nan ne ake samun wannan ciwon ciki ɗin. Ya ce ana amfani da babunaj shurban wajen sha, kuma ya yi matuƙar magance shi. Wannan kenan. Sai kuma babi na gaba, fil aurami wal kurrajati wad damamil. Yana magana ne akan kumburi, kumburi daban-daban, wal khurrajat da su marurai, wad damamili da dai sauran abun da dai duk wani abun da zai ɗago sama da fata, wanda yake ya ɗaga sama da ya ƙima. To babin abun da yake magana a kai kenan. Akan duhun narajil. Nan mas'aloli akwai takardar da bata shigo ba ne, da ke takardun ba a jere suke ba. Akwai takarda ɗaya da ta yi escaping, ban san inda ta faɗa ba. Ya kamata a ce za mu tashi a mas'ala ta 70 da wani abu, 70 da wani abu ne, 70 da ko uku, sai kawai sai na ga kuma 70, 98. Kaga akwai takarda guda ɗaya kenan da ta escaping ɗin wannan ɗin namu. To saboda lokaci kawai mu ci gaba kawai, in mun ganta ma karanta ta ita waccan ɗin. Wannan fasalin yana magana ne akan wannan, akan matsalolin ciwon gaɓoɓi, tunda su ma suna daga cikin matsalolin da ke damun al'umma. Malam yake cewa duhunu narujil, wato man kwakwa kenan. Man kwakwa yana daga cikin manya-manyan magunguna na sanyin da yake gazar da ɗan adam. Mafiya yawa in ka duba idan sanyi ya gawurta jikin mutum, to in ka duba sai dai maleji. Jinyarsa sai dai kawai sha magani, abun ya ɗan yi sauƙi, a samu dama-dama. Amma a ce an tafiyar da shi gaba ɗaya, to wato aikin aiki ne. To amma wannan ina so jama'a su saurare da kunne na basira. Za a iya samun mafita yadda za a warkar da sanyi. Don sanyi idan ya gawurta sai ka ga ma kamar ba zai warke ba. Wannan ni ganau ne ba jiyau ba. Mun yi amfani da magunguna a wannan gaba, ya kamata mu yi bayani mai tsawo. Mun yi amfani da magunguna akan mutane daban-daban akan sanyi, wanda zai kama ko kunkumi ko gwiwowi ko dai waɗansu wurare, za ga tashi da ƙyar, zama da ƙyar, kwanciya da ƙyar. Nan da nan mutum ba zai tafi yadda ya kamata ba. To sai ga wato ana ta shaye shaye magunguna daban-daban, sai dai kawai a samu sauƙi. A sha, a shafa, a sha, a shafa, sai dai mutum ya ce ma, eh, lalle da sauƙi, da sauƙi. Amma fa wai batun a tafiyar da ciwon gaba ɗaya ya zama wani abu wanda kamar ba zai yiwu ba. To lalle a nan mu abun da muka gani a cikin littafin na Tazkiratu Dawud, ba Tazkiratu al-Mujarrab, Kitabul Mujarrab min al-Ilaj nasa, a ciki ya kawo waɗansu fa'idoji da man kwakwan nan mun yi amfani da su akan mutane kuma sun warke tsaf akan sanyi. Saboda haka muna kira ga al'umma sauraron mu su ji abin da za mu ci akai. Malam ya ce duhunun narajil, wato man kwakwa, yuhallilul balagima, yana magance sanyi, minal mafasil, a gaɓoɓi, shurban, a sha, wa isa'an, da shafawa, Ya ce wa muruka, shurban wa murukan, sha da shafawa. Wato ma'ana mutamadiyan kuma ya kasance mutum ya doge a kai. Abun da ake shi ne, za ka samu hiltit, asalin hiltit, ƙarun hiltit ɗin. Don hiltit ɗin da ake da shi ɗin akwai asalin ƙarun, yana da tsada. Ko ni nan saya na ƙarshe nan da na 150,000 na sai kilo guda. Ba wai hiltit ɗin da zaka je ka ce a baka hiltit a ɗauki wata jar hoda a baka ba a shago, ba irin wannan nake nufi ba. Asalin madarar hiltit ɗin zaka samu. Zaka samu kamar ƙwayar masara haka nasa. Yawwa, sai a samu kuma ruwan zafi. Wannan ƙwayar masaran sai ka ɗan tauna ta, sai ka ɗan sha ruwan zafi a kanta. Sannan kuma man kwakwa kuma dama yana nan kusa, shi kuma ka ɗebi babban cokali ka bi da shi, shi ma sai ka sha ruwan zafi a kai. Wato za ka haɗa hiltit da man kwakwa cokali guda da ruwan zafi ka sha. Haka za ka yi sau biyu a wuni. Ka yi shi safe da yamma, safe da yamma. Insha Allahu, ran da ka fara yin sa, in dai sanyi ne a jikinka, gawurtacce da makamancin wannan, ran da ka fara yin sa, za ka fara jin alaman sauƙi. To nan za ka iya yin sa har ka warke, babu iyakan kwanaki. Shi yasa malam yake cewa tamadiyan, bisa dogewa. Saboda haka wannan wata gaba ce wacce ba mu isa mu yi rowarta ba, saboda na tabbata akwai mutane da yawa waɗanda suka kasa jinyar sanyin jikinsu. Idan kuma kai haka, insha Allah za ka warke. Amma dai ka bi abin da aka faɗa, asalin hiltit ɗin za ka nemo da kuma asalin man kwakwa mai kyau da ruwan zafi. Wannan kenan. Malam yake cewa, tamrul hindi manzu'un nawa wallifi salasata awaqin wa misluha sukar mukarrarun wa kamsatu darahim sanamaki wa misluha ihlilijun asfar in arada mushila safrawati aw arada mushilal balgam kana ihliliju kabuliyun wa in arada mushilal sauda kana ihlilijun aswad wa yakunu ihliliju manzu'un nawa in kana al-mizaju qawiyan wa in kana da'ifan fayuj'alu min kulli min sana wal hililij salasata darahima, salasata darahima wa yakunu haddan nafi an ya'tisha atashan shadidan ba'dal ishali. Nan malam yana maganar magunguna ne waɗanda suke magance cututtuka da yawa a ciki. Dama su a nan sun kasa ainihin cututtuka kala kala, akwai kala kala kamar haka: akwai safrawiya, akwai saudawiya, akwai bargamiya, akwai kuma safrawiya, akwai damawiya. Safrawiya, balgamiya, damawiya da kuma saudawiya. To, idan waɗannan haɗe-haɗen magunguna ne da suke magance cututtukan nan dukansu. Shi ne ce a samu tsamiya wacce aka cire 'ya'yanta da ɓawonta. 'Ya'yan cikin tsamiyan an cire su, ɓawon ma an cire. A samu kamar misali kamar gwangwamin madara guda uku haka. Sai a samu sukar nabat, shi ma a samu wato gwangwamin madara guda uku. Sai a samu sanamaki, shi ma ganyensa kenan. Sai a samu dirhami, wato kamsatu darahim, wato sai a samu kamar misali a ce kamar misali cokali, ganyen sanamaki kamar cokali 5 haka kenan, ko a teaspoon guda 5 kai, ko kuma cokali 2 da rabi. Yawwa, sai a samu ihililiju. Akwai ihililij, akwai hililiju asfar, akwai aswad. Ihililiju, wato ihililij ɗin nan wasu 'ya'yan itace ne waɗanda ake samo su ko a ɓangaren China ko a ɓangaren India. Amma in ka samu manya-manyan shaguna na saidaliyar, akan same su a wurin. Suna nan kamar 'ya'yan wannan, kamar dabino haka suke a bushe. To za a samu ihililij fatsi, za a samu asfar, za a samu. Idan misali kamar ainihin Abun da ya shafi cututtukan da za ka yi magani a kansu, kamar irin su zazzaɓi mai zafi da zafin jiki da rashin samun natsuwa ne. Idan ko misali kamar a ce, wato, kamar in kuma jinyar da za ka haɗa magani a kan nata nan ta shafi kamar irin su kansa, su jeji, da dai ainihin makamantan irin waɗannan da kumburi mai tsanani, to nan kuma za ka samu ihlilijun asfar, aswad za ka sa. Maimakon wancan asfar, wato fatsi, nan ko baƙin za ka nema. Sai ka maye gurbinsa da baƙi kenan. Yawwa, to waɗannan su ne ake haɗawa. Idan mutum yana da ƙarfi, bayi da rauni a jiki, to za a saka ainihin ihililij ɗin da sanamaki ɗin duka, za a sa wato dirhami 5, kamar wato cokali 2 da rabi da na faɗa ɗazu na sanamaki. Shi ihililij ɗin ma shi ma cokali 2 da rabi. Idan kuma suna da rauni, sai a sa teaspoon uku uku. To waɗannan su ne za a haɗa gaba ɗaya, sai a dafa su. Idan aka dafa su, sai a tace. To kullum mutum zai sha, kamar misali, za ka sha kamar kofi ɗaya. Kullum kofi ɗaya za ka sha, zai sa ka, za ka dinga yawan tsuguno, za ka fidda datti ne na ciwon cututtukan jikinka. Ya ce to idan mutum a ranar, idan mutum zai yi yawan tsuguno a wannan wurin, a lokacin da ka ji ishi ya yi yawa, to lallai ka fitar da duk abin da ya kamata. To sai ka yanke wannan magani. Ma'ana yanke shi ɗin, abin da za ka yi shine za ka nemi kaltufa da ma'ul wardi ka sa a ruwa sai ka sha. To zai dakatar da wannan gudawar da ke ɗin duka. Dama ku gudawar ba wai gudawa ce ta da za ta fidda hankali irin yadda masu maganin gargajiya sai a duk lokacin da ciki ya murɗa, in ka ji za ka tsuguna, in ka tsuguna za ka fitar dotti ne kawai, dotti kawai za ka fitar. Duk lokacin da ka ji, tunda abu a ilmance aka yi shi ba wai da ka ba, duk lokacin da ka ji cikin ya motsa, in ka tsuguna za ka fidda dotti ne kawai. To a lokacin da ka ji kishi ya ma yawa, to sai ka haɗa kaltufa da ma'ul wardi a ruwa kawai sai ka sha. To shikenan sai ka ga ya tsaya. To a lokacin ka fitar da dattin cututtuka da yawa a cikin jiki. Wannan wata gaba ce wacce ba za a iya mantawa da ita ba. Wannan kenan. Sannan kuma abu na gaba ita ce abin da ya shafi kuzdul hindi. Kuzdul hindi ana ambata shi. Kuzdul hindi yana da certificate daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda habbatu sauda take da certificate. An samu hadisai da yawa, wajen hadisai guda 10 akan habbatu sauda. Amma dai an samu 13 aka samu, uku ne kawai suke da rauni. Sauran 10 duka suna da inganci. Haka kuma kuzdul hindi ma an samu, alaikum bil kuzdul hindi fa inna fihi sab'ata ashwiyatin minha zatul janbi. Manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa, na hore ku da ku yi jinya da kuzdul hindi, a cikinsa akwai waraka na manya-manyan cututtuka guda bakwai, daga cikinsu akwai zatul janbi. To banda wannan, kuzdul hindi yana shiga su maganin su sanyi, ciwon gaɓoɓi da dai sauransu. Kamar wancan bayanin da na muku, ana shan wannan heltit da kamar misali heltit da man kwakwa a ruwan zafi. Nan ma za a iya shan kuzdul hindi da man kwakwa cokali guda a ruwan zafi sau biyu a wuni. Kuzdul hindi ɗin teaspoon guda, man kwakwa cokali guda, a haɗa a ruwan zafi a sha, zai matuƙar tasiri akan sanyi. Idan za a yi shi a doge na tsawon lokaci, warkewa za a yi tsaf. Wannan kenan. Sannan kuma malam ce faslun fil hummiyati. Wannan fasalin zai magana ne akan zazzaɓi, wanda za a ce wannan fever ce, fever ce wacce ta kada mutum. Ya ce me za a samu? Ya ce as-sawmu mulayyinun wa ɗariyun afdalul yabisi lidhalika. Ya ce faslun fil, oh, sorry, faslun fil, ba faslun fil mulayyinati, sorry, na ce alhummiyatu, ba hummiyatu ba ne, almulayyinatu ne, almulayyinat. Wato misali masu sassautawa, masu sassautawa kamar me? Kamar misali a ce ciki ya ɗaure, a sha wani abu ya yi laxative ɗinsa, kamar laxative kenan. Kamar mutum ya ji ɗabi'arsa ta ɗaure, a yi amfani da magunguna da ta sake.
To shi ake nufi da mulayyinat, ba wai ba hummiyat kamar yadda na faɗa ba ne. Yace tafarnuwa tana daga cikin magungunan da suke wannan. Wato tafarnuwa ta yadda aka yi amfani da ita duka kenan. Alhulba, hulba ma tana daga cikin magunguna da suke sassautawa. Yace wa iza tubikat ma'al asali atlaqatil batna wa yadfa'u dararahu lil ma'idati. Yace misali idan ciki ya ɗaure, akan tafasa tsabar hulba a sa zuma a tace a sha, hakan kan sake ciki, yana da matuƙar sake ciki. Haka azanjabil, citta, ita ma tana sake ciki in mutum bai da ulcer. Haka irƙasus, ɗan Madina, itace mai zaƙin nan, shi ma yana sake ciki. Duka shi ake cewa laxative, wanda za a baka kamar misali mutum ya kasa bahaya, ko kuma ya ji cikin ya sankame, ko wani abu da ya rashin jin daɗi, ka sha wani abu domin ya gusar da wannan. To shi ake cewa almulayyinat kenan. To waɗannan duka da muka ambata, wato suna wannan aiki ɗin. Shine wato magani na 101 a cikin jerin magungunan da muke karantawa. Abu na gaba, albabu sani fi tashilil qai'i wa qat'il qai'i wal gisyani. Wannan babu yana magana ne akan magungunan da suke magance amai da tashin zuciya. Yace fi tashilil qai'i wa qat'il qai'i wal gisyani. Babu ya haɗa da matsalolin da suke sa a nemi a yi amai saboda a fitar da wani abu. Kamar misali aka ci guba, ai ana neman take a yi amai a fidda ita. Kaga amai ɗin neman sa ake yi. To me ake yi wato ya jawo amai? Shine aslu bitik iza shuriba min sahiqihi bima'in, khususan bima'il madari awil asali, harrakal qai'a. Yace idan aka samu jijiyar kankana, kankanar kanta saiwarta ta ƙasa, akan niƙe ta a mai da ita gari saboda wata rana. Wato ta zama baƙar ajiya maganin baƙar rana kenan. Kamar yadda 'yan tsubbu suke yi, wai sukan ajiye wani abu na tsubbace-tsubbacensu saboda baƙar rana, wai baƙar ajiya maganin baƙar rana. To mu kuma wannan ranar da aka samu matsala, ko a ce wani ya ci wani dafi haka, ko yaro ya sha kananzir, ko ya sha fiya-fiya, ko wani abu makamancin wannan, in ana neman me zai sa shi ya amansa sosai take, to in an samu saiwar, dama an ajiye garinta, sai a ɗauko ɗan kaɗan sai a sa a ruwan zafi, sai a sa zuma ɗan kaɗan, aka burga, aka ba wa mutum ya sha, take yana isa ciki zai yi waje da abun da ya samu duka. Wannan ana yin sa ne saboda idan abu, in rana ta ɓaci kenan. Wannan kenan. Sai kuma abu na gaba, aka ce irƙasus yushilul qai'a iza ukila ala ri'i sahalal qai'a. Haka irƙasus ma, shi ma na iya sa amai ɗin in aka haɗa shi da saiwar kankana ɗin da muka ambata ta ɗin. Haka kuma ƙasabu sukar, suka ce idan mutum ya sha rake, sannan kuma sai sha ruwa a kai sosai, shi ma zai iya sa shi amai. Kaga nan ma idan misali ta kama a yi hakan, za a yi hakan saboda a fitar da wani abu da ake so kar ya ratsa jiki. Wannan kenan. Malam ya ce attamrul hindi yamna'ul qai'a. Sai kuma muka dawo akan abubuwan da suke hana tashin zuciya da kuma amai ɗin kansa. Ya ce tsamiya tana maganin tashin zuciya da amai. Mun tashi mun gani iyaye da kakannu, idan mutum ba shi da lafiya sai ga an ɗauko kwanon sha, an saka barkono, sai a samu busasshen lemon tsami, sai a kwankwaɗa shi gaba ɗayansa, sai a jefa shi a ciki da barkono, sai a samu gauta ita ma busasshiya, ita ma a bubbuga ta, sai a jefa a ciki, sai a samu ruwa, sai a sa a ciki, sai a rufe. Sai ga mutum in yi wannan jiƙaƙƙen ruwa, sai a samu tsamiya sala kamar uku huɗu, sai a jefa a ciki. To sai ga mutum yana shan wannan ruwan. To in ka duba, wata hikima ce ta gaske a wajen. Tsamiyar za Za ta hana tashin zuciya da amai. Sannan wannan gautar da kuma lemon tsamin za su yi serving akan matsala da ta shafi irin su typhoid, su malaria, su sanyi, zazzabin waɗannan abubuwan duka. Da malaria da typhoid da sanyi, zazzabin su duka waɗannan abubuwa za su magance su. Ga barkono a ciki duka. To wannan, kaga wannan wata hikima ce wacce gaskiya mun ga kakanninmu da suna yi, amma an daina ta. Kuma har yanzu aka yi za ta yi. Musamman ma yadda malaria da typhoid suka yawaita a yau. Ka gani, ni sai nake daga baya ma na taɓa yin tunanin cewa ma na ce to, waɗannan abubuwan dukan su ukun nan, da sai a haɗa su, sai a dafa su, sai a yi kunu da su. Sai a tafasa su, sai a masa kunu shi dinga sha. Sai nake ganin da haka ma za su fi tasiri ma. Wannan kenan. Yake cewa tamrul hindi yamna'ul qai'a, wato tsamiya tana hana amai, wa yuskinul gisyana, tana hana tashin zuciya. Haka jawzu tib, nutmeg kenan, shi ma yana maganin waɗannan abubuwa da muka ambata. Sannan wannan sawiqud dukan yaqda'ul qai'al arida min as-safra. Sawiqud dukan, garin kunu, garin gero kenan, shi ma yana maganin tashin zuciya da amai. Garin gero, addukunu shine gero, to sawiqu kuma garinsa. Kaga kenan sai a haɗa da wa'ancan da muka ambata a yi kunu kawai, shikenan an magance abu. Alƙaranfur yaqda'ul qai'a, kanamfari shi ma yana maganin amai. Allimun, asalin lemon ɗin nan asalin kalmar Larabci ne. Kaga dai wannan littafi ya kai shekara 400 da wani abu da rubutawa. Kaga limun aka sa, sai Bature mai da shi lemon. Shi ma nafi'un minal karbi wal ghammi qati'u lil qai'i as-safrawi, yana magance tashin zuciya da amai da jin rashin sha'awar cin abinci duka. Wannan kenan. Sannan ya ce anna'ana iza shuriba minhu ɗaƙatani bima'i ruman hamidun sakkanan gisyan. Idan aka samu ruwan na'ana'a da ruwan wannan, ya sunansa? Ruman. Ruman ɗin ma ko mai tsami. Shi ma idan aka haɗa guda biyun nan suna maganin tashin zuciya da amai. Wato kenan kaga sai a samu ganyen na'ana'a, a samu ruman mai tsami, sai a dafa su a tace kawai, sai ta shan ruwan. Za su magance tashin zuciya da amai. Wannan kenan. Albabu salis shine fi qat'il ishali. Wannan ko babu yana maganan abun da zai magance wannan gudawa. Yace al'urzu, shinkafa, ruwan shinkafa yana ɗaure ɗabi'a, ɗaure ciki, hana amai. Musamman ma in za a sa masa wani abu mai bauri a cikinsa, kamar me? Kamar ruman, yana magance shi. Yawwa. Yace wa iza ɗubika min daqiqihi haswan raqiqan wa buliga fi ɗabikihi ma'a, ma'ana ita shinkafa idan aka dafa ta, ta dahu, aka tace ruwanta, idan aka haɗa ta da wani abu mai bauri, kamar misali kamar ruman da na faɗa, yakan taimaka wajen me? Wajen ɗaure ciki, cikin nan ko da atini ne ko da gudawa ne, duk wannan yana yi. Sannan kuma yansun, ya ce ya'qilul batna wa iza quliya kana ablagu. Yansun shi ma yana ɗaure ciki ga waɗanda suke gudawa. Haka buzuru kattan shi ma yana ɗaure ɗabi'a. Haka albulahul akhdar, kamar ɗanyen dabino kenan wanda yake kore, ga wanda gudawa ko atini ya ƙi tsayawa, in ka samu ɗanyen dabino guda uku ka ci, ka ci sau biyu a wuni, zai iya tsayawa. Ka ci ka haɗiye kenan, ka haɗiye ruwan. Yamna'u minal ishalil muzmin mujarrabun, yana maganin gudawa mai tsanani wacce ta ƙi tsayawa, in ka samu ɗanyen dabino kenan. Wannan kenan. Sannan kuma nawat tamri iza suhiqa Yaqilul batna bi quwwatin, 'ya'yan tsamiya, 'ya'yan cikin tsamiyan su ne idan aka mai da su gari aka sha su misali a kunu ko a ruwa, suna ɗaure ciki ɗaurewa mai tsananin gaske. Kamar wanda yake yawan atini da yawan gudawa zai amfana da wannan tsari ɗin. Wannan dai shine abun da darasinmu na yau zai samar. Muna a cikin wani littafi Addurratul Muntakhaba fil mujarrabi min al ilaji fil adwiyatil mujarraba na Dawud ibn Umar al Antaki. Muna fata abun da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Idan muka dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.